Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni mai magana Malam Abubakar Mai Godiya. Za mu ci gaba a inda muka tsaya a baya can, bayan mun tattauna akan matsaloli da dama da suke damun al'umma. So a yau za mu yi magana akan matsaloli na mata ko kuma ciwon mara na mata. Kuma in brief, masu fama da ciwon mara, farko da ya kamata a fahimci matsalar wace iri ce, ta sanyi ce ko kuma ciwo ne haka da ya zo da sauransu. To koma dai wani iri ne, ga magani. Wannan maganin shine magani a gonar wanda bai sani ba, don ni ba zan ce yaro ba. Magani a gonar wanda bai sani ba. To yan uwa mata, yau zan muku bayani akan abin da kullum kuke amfani da shi amma ba ku san me yake yi ba. Wannan abun ba komai ba ne, abu guda biyu ne rak, guda biyu ne kuma suna da tasirin gaske. Idan har an samu ciwon mara mai tsanani, a samu daudawa. An san daudawa dai, waccan da kika sani, wacce kike sawa a miya. A ɗan samu ruwan ɗumi a sata. Idan aka ta sa daudawa a ruwan ɗumi, sai a bari ta ɗan jiƙa minti 10, sai ki sha. In dai ciwon ciki da ya shafi rikici na mara ne da matsaloli na mata, insha Allahu rabbi minti 15 ya yi yawa. Don Allah ku jarraba. Kaɗan daga cikin tasirinta, tana taimakawa wajen ƙwayoyin halitta masu fama da rashin haihuwa. Bayan ita sai miyar kuka, kuka ta miya. Idan har akwai gudawa, gudawa, ciki ya rikice, to a samu cokalin, ƙaramin cokali na kuka ko rabi, a kaɗa a sha. Minti 10 ya yi yawa da izinin Allah. To wannan bidiyon dai ba komai ba ne, shine magani a gonar wanda bai sani ba. Magani a gonar wanda bai sani ba. Sannan kaɗan daga cikin tasirin kuka, wacce take fama da rashin haihuwa, ga formula. Ki samu kuka idan za ki iya, bayan kin jiƙa ta, ki samu zuma mai kyau, sai ki ɗiga mata. Ki sa zuman nan daidai misali a cikin wannan kuka bayan an jiƙa ta. Bayan an jiƙa ta, sannan sai a sha safe da yamma, za ki ga ikon Allah. To jama'a, bisalamu alaikum wa rahmatullah.